To, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bi idnillahi wa bi auni sanabda hadha alkitab nahwu alwadi fi qawaid al-lughati al-arabiyya li madaris al-marhalati al-ula min juz' al-awwal ila al-thalith alladhi katabahu Ali al-Jarmi wa Mustafa Amin bi idnillahi wa bi auni. اليوم بإذن الله وبعونه سنبدأ بجملة مفيدة. Za mu fara wannan littafin nan da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wa'annan manya-manyan malaman larabci suka rubuta, wanda ake kira Nahawul Wadi. A gurguje, saboda ba ma son a tsawaita, za mu fara da jumlatul mufida, ba sai mu yi mukaddima ba. Jumlatul mufida, idan aka ce jumlatul mufida, ita ce jumla wanda take mai amfani kenan. Ita ce jumla wanda take mai amfani, wanda da an faɗa an gaya ma mutum kawai zai fahimta kai tsaye. Su ne abin da ake kira jumlatul mufida a yaren larabci kenan ko. To malam ya ce at-tarkibu alladhi yufidu fa'idatan tamma. A tarkib, jerin gwanon kalmomi wanda suke ba da fa'ida wanda yake cikakke. Yawa, a tarkib, yawa, yufidu fa'idatan tamma yusamma jumlatul mufida, shi ake kira jumla mufida, jumla wanda yake mai amfani. Wa yusamma aidan kalaman, shi kuma ake kira magana ko. To so a malaman larabci su ba sa kiran magana akan cewa magana sai idan ta ba da fa'ida. An ganin inda suka bambanta da malaman fikihu. Su yanzu in mutum yanzu ya faɗi kalmomi da yawa bai ba da ma'ana ba, su a wajen su ba magana yayi ba. Amma kaga a wajen malaman fikihu, malaman shari'a, su kuma in mutum yanzu yana sallah sai ya faɗi kalmomin da ba fahimci ma'anar su ba, yayi magana, don haka sallar ta lalace ko. To su abin da suke nufi kenan. Shi yasa Ibn Malik yace kalamuna lafzun mufidun kastaqim, yace magana a wajen mu shine lafazi wanda yake mufidun a wajen mu malaman nahwu kenan. Idan aka ce kalam, abin da ake nufi lafzun mufidun, lafazi wanda yake bada amfani, fa'ida ko. Kastaqim, kaman ka daidaita haka, yani istaqim anta. To sai ce aljumlatul mufida qad tatarakabu min kalimatayn. Ita jumla mai amfani a yaren larabci tana farawa da kalmomi biyu. Ba a samun kalma guda ɗaya wacce wanda za ta ba da ma'ana cikakka, sai dai in sun zamanto guda biyu. Kalma ɗaya ba ta zamanto jumlatul mufida. Ko da kaga kalma ɗaya, to sai dai akwai kalma wacce aka ɓoye ko. Wa qad tatarakabu min akthar, kuma tana farawa sama da kalmomi guda biyu. Amma wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha, kowace kalma daga cikin jumlatul mufida ana lissafa ta akan wani yanki ne na menene, na jumlatul mufida. To don haka ga amsila nan wanda malamai suka kawo. Na farko, albustanu jamilu, gonan mai kyau ne. To kun ga cewa albustanu jamilu, kun ga jumlatul mufida ne, ya ba da ma'ana. Da an faɗa an gaya ma mutum baya buƙatar a kara mai wani abun nan, wani karin bayani, kawai gonan tana da kyau. Kun ga saɓani da za a zo a ce gona, albustan gona, bai zama jumlatul mufida ba. To gonan mai tai? Ko kuma a ɗauki kalma ta biyu din a ce jamilun, mai kyau, me ɗin ne mai kyau? To don haka sai da aka haɗa su guda biyu sai suka zama to mai jumlatul mufida. Haka ashams dali'atun, rana mai fitowa ce ko. To idan aka ce ashamsu dali'atun, kun ga rana mai fitowa, da an gaya ma mutum ya riga ya understand, ya fahimta kenan. La ya taju ila ziyadatil bayan, baya bukatan wai sai an kara mai wani bayani kenan ko. To shi yasa ya zama to jumlatul mufida. Amma da kawai za a ce mutum ashamsu ayi shiru, la ya faham. Ko kadhalika aidan yuqal lahu dali'atun, ربما لا يفهم طالئة. To ماذا ما المشكلة، ماذا حصل هم؟ To هذا هو. To wannan ta fara daga kalmomi guda biyu kenan, yani lowest kenan wanda jumlatu mufida yake farawa. To sai na gaba ya ce shamma Aliyu wardatan, Aliyu ya abun nan din filawa kenan ko. Shamma ya cincin filawa kenan. To kun ga nan kalmomi guda uku, shamma Aliyu wardatan, kalmomi uku aka hada suka ba da jumlatul mufida saboda an fahimta. Amma da za a ce shamma Aliyu, Aliyu ya cincini, to kaga sai annasu to yame me yayi? Amma ana cewa wardatan ya bada jumlatul mufida ko. To wani lokaci akan haɗa kalmomi guda biyu din kuma basu zamanto jumlatul mufida ba. Ta kun ga qatafa Muhammadu zaharata, Muhammadu ya tsinki filawa ko hure ko. To kun ga qatafa Muhammadu zaharatan jumla ce mufida saboda da an gaya ma mutum ya faham ko. Yawa, amma da za a ce ɗaya daga cikin kalmomin nan zaharatan, to da ba zai bada ma'ana ba. Qatafa Muhammadu, Muhammadu ya tsinka, me ya tsinka?
Insan la yafham. To shine ake kira jumlatul mufida ko. Ya'ishu samaku fil ma'i, kifi yana rayuwa a cikin ruwa. To kun ga jumla ta biyu da ta uku su an haɗa jumlatul mufida ne da kalmomi guda nawa? Guda uku uku. To sai na huɗu, sai na biyar da na shida kuma kalmomi uku uku aka haɗa, kalmomi huɗu aka haɗa. Ya ishu samaku fil ma'i, kifi yana rayuwa a cikin ruwa ko. Ga ya ishu kalma, as-samaku kalma, fi harf, alma'i kalma. To don haka kalmomi guda huɗu ne aka ba da, yayi menene? Ya ba da jumlatun mufida. Kuma da za a cire ɗaya sai kaga ba zai ba da jumlatun mufida ba ko. Sannan haka yakthuru nakhilu fi Misra, a dabino, itacen dabino suna yawa a cikin garin Misra. To kun ga yakthuru kalma, annakhilu kalma, fi harfin, Misra kalma ko. To nan kalmomi guda nawa kenan aka hada? To wannan shine jumlatul mufida. Karanci yana fara da kalmomi guda biyu. To malam ya ce karanci yana fara da kalmomi guda biyu. To idan aka ce menene aidan fa? Aidan. To ga ita ma ce kalmomi ne guda biyu kai guda ɗaya aka faɗa. Aidan bi ma'ana idu aidan, ku kara kuma. Haka ya ka ce sabran bi ma'ana fasbir sabran jamila ko, sabran bi ma'ana fasbir sabran. Haka ce afwan, ha aka ce shukran bi ma'ana ashkuruka shukran, ba wai kalma guda ɗaya ba. Haka gufranaka wajen addu'an fita bayi kenan ko, gufranaka bi ma'ana atlubu gufranaka, ina neman gafaranka. Duk inda kaga an yi abun nan ɗinsu, duk inda kaga an sa kalma ɗaya haka, irin su ijlis bi ma'ana ijlis anta, iqra bi ma'ana iqra anta, ta'al bi ma'ana ta'al anta. Yawwa, to asali kalmomi ne guda biyu sai aka ɓoye ɗaya wanda shi wanda ake magana da shi da an yi magana zai fahimta. To sai aka fito da guda ɗaya. To jumlatu mufida tana fara da kalmomi biyu zuwa yadda ta ba da ma'ana da kyau ko. To wannan shine maganar da za mu a takaicin takaitawa, babu maganar lirabi yanzu nan. Kawai yanzu yanda ya ce kuma kullu kalimatin tu'addu juz'an, albustanu juz'un, jamilu juz'un, ash-shamsu juz'un, dali'atu juz'un, shamsu juz'un, Aliyu juz'un, wardata juz'un ko. Qatafa Muhammadu zaharatan, qatafa juz'un, Muhammadu juz'un, zaharatu juz'un. Ya'ishu samaku fil ma'i, ya'ishu juz'un, as-samaku juz'un, fi shima juz'un kenan, harfun juz'un min al-jumla, al-ma'i hakaza. Kadhalika yakthuru an-nakhilu fi Misra. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.